Duka za a bani. To, a haɗo duka ba kuma. A wannan ya ce na yi magana akan giya da caca. To shi ya kasance yana aiki a wajen lottery. To ban dai fahimta abin da ya ce ba, amma dai suna karɓan percentage. Wato dai harkar lottery harkar caca ne. To gaskiya bai halatta ya aiki a wannan wajen ba, ba wata maslaha da za ta sa musulmi ya aiki a wajen lottery, ko da na gwamnati ne. In dai lottery yana nufin caca ne, ba wata maslaha da za ta sa musulmi ya je ya aiki a wajen. Dan akwai abin da za ka yi aiki a kai saboda akwai wata maslaha ta al'umman ka za ka je ka kare ta, amma akwai abin da ba ruwanka da shi, kaman wajen giya misali, ba wata maslaha da za ta kai musulmi aiki a wajen giya inda gwamnati tana da wani waje na giya. Allah ya kare mu. Mutum ne ya yi bada bashi kuɗin shekara 2 zuwa 3 da suka wuce. To kuma yanzu a dawo da kuɗin ya ce sai an ƙara mashi saboda faɗuwar naira. To ai naira ta tashi kuma yanzu. A ƙila ya ji karatuna ne, ni ne na faɗa haka. Ni ne na faɗa cewa idan ka ba mutum bashi dala tana naira 900, sai aka zo biya dala ta koma naira 1,800. Shi kuma abin da ka bashi bashi naira miliyan 9 ne, kimanin dala 10,000 kenan ko a wancan lokacin. Yanzu kuma dalar ta koma 1,800, ya zama kimanin naira dala 5,000. Ba adalci ka dawo mashi da naira miliyan 9. Ba adalci, ba wani maganar naira miliyan 9. Yanzu za a mai da kuɗin zuwa darajar dala ne, sai ka dawo mashi da naira miliyan 18, saboda shi ne yake daidai da kiman zai sai mashi, zai ke da purchasing power na kuɗin da ya baka a wancan lokacin. Amma wannan ka'idar sai idan bambancin ya wuce sulusi. Idan bambancin na lokacin da aka karɓa da lokacin da za a bayar ya wuce sulusi, ya wuce 1/3, to za a tashi daga figa a koma ƙima. Ƙima nawa ne ƙiman kuɗin da ya bayar, nawa ne abin da wannan kuɗin zai iya yi, to yanzu da ƙiman za a yi amfani sai a biya shi da ƙima. Ina fatan mun fahimta. Wannan bayyananne ne. Amma kawai ka je ka ce wai kai ya baka naira, akwai wanda yake maganin ma wai an bada bashi naira ko 120 1982, naira 120 1982, wai yanzu suna son su biya, wai 120 za su biya. Ka ji fa? A ba wace 120 kuma? Ai za a koma darajar naira 120 ne a wancan lokacin, sai ku biya da kiman naira 120. A naira 120 abin da za ta iya yi. Allah fa, yanda dalilin da yasa ba a san riba, dalilin da yasa ba a san ƙari, don fa kar a cutar da ɗaya daga cikin mutanen ne, don kar a cutar da wanda za a ba bashi ne. Allah ya hana riba, to sai kuma a cutar da wanda ya bayar. Ai Allah yana kare haƙƙin kowa da kowa. Saboda haka ba riba bane wannan kuɗin, yana nan a darajar shi. Karyewa kuɗi yayi sai ka ɗauka ƙari ka bayar, amma miliyan 9 can a bara ita ce miliyan 18 ɗin nan a bana. Ina fatan mun fahimta. Ta karye ne sai ka ɗauka kai saboda abin da kake gani a rubuce a cikin naira 100 ita ce dai naira 100, ba ita bace, naira 50 ce yanzu. Amma fa sai in bambancin ya kai sulusi ko ya ɗara akan sulusi. Duk bambancin da bai ɗara akan sulusi ba, ba a wannan. Ni abin da nake faɗi kullum, in za a yi bashi wanda ake zaton zai ɗauki lokaci a ƙasan da kuɗin ƙasan yana rawa sosai, to dan Allah a yi da gold. Ba ma sai an yi da dollar ba, a yi da gold. In ya zo karɓan kuɗin ka, ka sai gold ka bashi, ya je ya siyar ya buƙatansa. In ya zo dawo maka da shi, ya sayo gold ya kawo maka daidai abin da ka bashi. Wannan ne kaɗai abin da zai taimake ka ya dawo maka da ainihin abin da ka bashi. Ina fatan mun fahimta, ba ƙari ba rage, ba a cutar da kowa ba. Allah ya taimake mu. Idan mutum yana zaune yana karatun Alƙur'ani yana fuskantar wani ɓangare, sai zai yi sujada, sujudu tilawa. Mafi kyau dai ya fuskanci alƙibla idan zai yi sujada. Mutum zai iya ba wa ‘yarsa zakka amma tana gidan mijinta. Zai iya mana, me zai hana, tunda ba ya ciyar da ita zai iya bata, amma dai ba mu son zakkan ya koma ya dinga juyawa ne a cikin gida.
Gara ya ɗan fito daga gida, akwai mabukata da yawa a waje. Wani ya ce ya halatta ya ƙara saka harami ya je ɗawafi, to wa ya haramta? Ya ce ya halatta ya ƙara saka harami ya je ɗawafi, na ce wa ya haramta? Ai kawai, ai da harami kaya ne, tufafi ne. Ko ba haka ba? In ranan ka ce kai tufafin da zaka sa kenan ba shi kenan ba, shi kanka kenan na ranan. Sai dai kawai akwai hila ne, akwai ɗan ka ɗan yi ma wasu wani dabara ne. To amma wannan shi ba za a ce ya haramta ba, sai dai ka duba maslaha. In ka ga mutane akwai cikowa da zaka cutar da jama'a sai ka guji haka. In babu cikowa saboda matsala ce kawai da aka gina ta akan maslaha na al'umma, to kai ma sai kai mura'atin maslaha din. Wani ya tambayan wanda ya blood test a watan Ramadana ya hukuncinsa? A hukuncin man akala lailan fi Ramadan. A to ba haka ba. Azumin shi yayi. Wata akwai wani tauriya ne da ake ta, amma tauriyan bai hau ba a nan wajen. A suke cewa ma hukumu man akala lailan fi Ramadan. Malamai suka ce azumin shi ya lalace. Ina fata an fahimta. Suka ce azumin shi ya lalace man akala lailan fi Ramadan. Amma lailan din suna nufin wai mutumin da ya ci hankaka da azumin Ramadana da rana tsaka, ba suna nufin wanda ya ci abinci da daddare ba. To shi ma wannan yan azumin shi yana nan, shi nashi lafiya lau, ba wani abu. Wani ya ce an ce a girmama shugaba, amma idan ya alkawari kuma bai cika ba ya halatta ka kira shi munafiki? Bai halatta ba. Wato gaskiyan magana yan uwa, gaskiya mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ƙyale shugabanninmu su yi wa al'umma aiki. Al'adan da wasu suke bi na zuwa wa shugabanni da bukatun kawunansu da damunsu da bukatu har ya hana su yi wa al'umma aiki ba daidai ba ne. A sannan kuma in ba su cika ba yawanci, wato ina aje kaina, ni ba ɗan siyasa ba ne, ba na riƙe da mukamin gwamnati na kowa, ba amanar kowa da ya bani ya ce in ba wasu, babu. Amma a kowace ranar duniya aƙalla mutum 200 ko 300 za su tambaye ni. Aƙalla mutum 200 ko 300 za su tambaye ni kuɗi. To me nake da shi? Ba ni da shi, ba zan iya ba. Saboda haka ƙila in ka ba 1 bisa 10, ƙila ka ba 80 bisa 10 haƙuri, ƙila goma bisa, ai 8 bisa 10 ka ba su haƙuri, ƙila 1 bisa 10 kai masu alƙawari. Ba a kan son ka ba, su ƙwaci alƙawarin daga bakinka. Dan ka san wasu ƙwatan shi suke yi daga bakinka. Ko? To in dawo gobe, to ba komai, daga baya zan dawo. To zan ƙara kira dai daga baya. To in Allah ya kawo sai mu zo. Haka dai sai sun ƙwaci alƙawarin, sannan kuma sai su ce kayi masu alƙawari. Gaskiya gaskiya al'umma nan ba alƙawari sunan shi ba. Kuma saba mashi ba sunan shi saba alƙawari ba. Sunan shi ka tilasta shi, ka ciri magana daga bakinsa. To balle kuma 'yan siyasa wanda suke riƙe da mukamin gwamnati, mu ba kenan da ba mukamin kowa kuma almajiri, ba wanda ya san inda muka kasa kasuwa. Kana fama da wannan, to ina ga kuma waɗanda mutane suke ganin akwai nauyinsu, akwai haƙƙinsu, wanda suke riƙe da mukamin gwamnati. Muna masu uzuri ƙwarai da gaske saboda sanin furejen da suke ciki na al'umma. Da yawa daga cikin shi zai saka ga a ce ba su ɗaukan waya, ba su bari a gansu, ba su kaza, saboda duk wanda zai je ya gansu cikin 100, 98 bukatun kansu za su je da shi, ba bukatun al'umma ba. Yana da matsala kaza, yana da matsala kaza, a taimake shi shi kansa, ba hidiman al'umma ba. Ina so in rantse muku da 98 da bukatun al'umma suke zuwa wajen gwamnoni da sanatoci, wallahi ba za su kulle kofofinsu ba, ba za su rufe ƙofa su hana al'umma ganin su ba. To amma kowa ya keɓe da su da bukatan kansa ya zo. To sannan kuma kana son ka ga titi mai kyau, kana son ka sami wutar lantarki, kana son ka sami makaranta mai kyau, kana son ka sami magani a asibiti, ba gaya wa kanka gaskiya ba. Allah ya taimake mu. So ni ban gan shi munafiki ba idan yayi alkawari bai cika ba, irin wannan alkawarin na ɗaiɗaiku. Alkawari ne da ake kwata da ƙarfi daga bakinsu. A Wannan ya ce yana buƙatar addu'a domin rayuwarsa tana cikin garari. To ‘yan uwa, sai a taya shi da addu'a, shi ma muna buƙatar nasa. Wanda yake cikin kuncin rayuwa, ai shi ma addu'ansa tana da ƙarfi. Sai shi ma ya roƙa mana Allah, kuma muna buƙatar nashi addu'a. Wannan ya ce mutum ne yana da kafaran azumi bai biya ba har Ramadan ya kewayo. To idan bai biya ba ne gaba ɗaya, dama sai ya bari bayan Ramadan sai ya biya. Sharaɗi dai kawai ya biya su a jere ne. Idan kuma a'a, ya fara ne sai Ramadan ya shigo, to zai yanke a 1 ga watan Ramadan, zai dasa a 1 ga watan Shawwal, ba zai sa ko rana ɗaya na hutawa ba. Yana sa rana ɗaya na hutawa, kafaran shi ya lalace, sai dai ya sake. Wanda ya ce menene hukuncin wanda mai gidansa na sallah amma shi baya, yana gadin mai gidan lokacin da mai gidan ke sallah? Kila suna nufin kamar shugabannin ƙasa da sauransu. Ba laifi, ba laifi. In mai gidan ya idar da sallah sai ya yi sallah, saboda lalacewan jama'a ne. Mutane a biyu daga cikin halifofi huɗu, biyu daga cikin halifofin musulmi guda huɗu, rashin gadi lokacin sallah yasa aka shahadantar mana da su, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Rashin mai gadi ana sallah, an san lokacin sallah ba wanda ke kula da su. Ya gida ma dai ba gadin suke ba, amma dai an san al'umma himman suna cikin munajati da Allah, sai aka yi amfani da wannan dalilin. Haka malamai suka ce ai gadi larura ne, mutane sun lalace, za su riƙa amfani da lokacin sallah su riƙa cutar da shugabanni. Saboda haka ba laifi ai gadin shugaba yana sallah, in an idar da sallah kai kuma sai ka je kai naka sallah. Wani ya ce ina son karɓan gida mortgage, rance, a tsarin rent to own, duba da akwai interest a ciki. In dai gidan na lalura ne, ba ya da wajen zama, ga yana cikin matukan buƙata, ba zai saya ne ya ba da haya ba, ba laifi, zai iya karɓa. Wani ya ce yana aiki da mai gidansa kuma shi kaɗai yake shiga ɗakinsa. Idan ya yi baƙi sai ya ce ya ɗauko masa giya a ɗakinsa, wal iyazu billah, da shi da abokansa. Me ya kamata na yi? Sai kawo masa ruwa. In ya ce ka ƙara ɗauko giya ya aike ka ka ɗauko ba ruwa ba, sai ka ɗauko coke. In ya ce giya ya aike ka ka ɗauko ba ruwa ba, sai ka ɗauko Fanta. Kila zai gane, in bai gane ba kuma to sai ka nemi wani aikin. Mutum ne yake sallah tare da mamu, sai ya karanta surar da ake yin sujada. To shi kadai zai yi sujada ko har da mamu? A dukansu za su yi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. A mace ce ta rasu ba ta da dangi, sai ‘ya'yan mijinta da ya rasu. Wa zai gaje ta? To, a ‘ya'yan mijin da ya rasu ba ulul arham ɗinta ba ne, ba ulul arham ɗinta ba ne. Saboda haka a kuɗinta ya kamata ya zama na baitul mal, na baitul malil muslimi. To amma sai dai idan za a kalli kusanci cikin wa in hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. To kaga su suna cikin ulul qurba ai. Ko in za a ƙirga ulul qurba a kusanci, to suna cikin wanda suka fi. Amma dai a babin kyautatawa ne kawai farzuquhum minhu, ba a babin ansiba ko asba ba. Menene matsayin albashin da ake biyan wanda ya rage shekarunsa saboda kar ya ritaya lokacin da ya kamata? Bai kyauta ba, amma albashin ai mun yi wannan magana akan bautan ƙasa. Amma albashin ai aikin yayi aka biya shi ko? Illa dai rage shekarunsa da yi bai kyauta ba, akwai ha'inci a ciki. Amma ƙaramin ha'inci ne ba wani babba sosai ba. To amma dai ba ina ganin albashin ai haƙƙinsa ne tunda yayi aikin ne aka bashi. Wallahi mutane muna son tambayoyi, muna bani mamaki.
A irin wannan tambayoyin da maimakon su a lokacin da kake aikin ya kamata ka tambayi kanka menene halaccin cin albashinka alhali baka je ka yi aikinka na wajibi ba. Shi ya kamata ka tambayi kanka, ba ka dinga tambayan wani ɗan bautan ƙasa ya rage shekaru, wani lokacin ritayan shi ya rage shekaru, ya ci gaba da cin albashi ba ya yi aikin ba. Kai da kana lokacin aikin kake wasa da aikin, baka aikin kake karɓan albashin, kai ya kamata ka tambayi kanka halaccin albashin gare ka, ko da sauran makamantan wannan. To dai mu da yake al'ummar mu ne haka, kullum cikin irin rigiman mu kenan. Allah ya kyauta. Wannan ya ce mutum ne yana aiki, shi ma'aikacin asibiti ne, to lura da halin da mutane suke ciki, ya halatta idan mara lafiya ya zo ya masa ragi a ainihin kuɗin da gwamnati ta yi umarni a caja, ko ya yafe masa ya ce ya bari ba sai ya biya ba saboda tausayi? To, ni dai ba zan iya cewa bai halatta ba, amma a bar ni dan Allah in bincika in ga amsan wannan tambayar. Amma ba zan iya cewa bai halatta ba, ni a gani na ba haramun ba ne, saboda wannan dukiyan fa shi ma yana da haƙƙi a ciki, yana da haƙƙi a ciki, abin da zai biya ɗin shi ma yana da haƙƙi, kuma sai ya zama yana cikin halin lalura na rashi. Idan har mutum zai saci kuɗin da yake da haƙƙi a cikin, shari'a ta ce babu me ake cewa, babu haddi saboda shubuha ne. To ina ga ya zo cikin halin lalura ba ya da kuɗin magani, an rage masa kuɗin magani ba da izinin gwamnati ba, ko an yafe masa kuɗin magani ba da izinin gwamnati ba, an ɗauka an bashi. Ni ina ganin gaskiya sashen haƙƙinsa ne. Bakina ba zai iya furta cewa wannan abin bai halatta ba. Allah ya gyara mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.